Har yanzu fa rikicin da ake a Najeriya akan digiri ɗan Kwatano, wato Benin da kuma Togo ake. Ta kai ta kawo, Baba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya dakatar da tantance certificate ɗin digiri inda aka samo daga Benin da kuma Togo. Hakan ya samo asali ne tun bayan da ma'aikacin gidan jaridar Daily Nigerian ya je digiri a sati 6 har ya shiga saka uniform ɗin NYSC. Kamar shi gani, ya samo digiri ɗin shi a mass communication da second class upper a cikin sati 6 har ya shiga NYSC. Ga da labarin ya kasance, shi da wannan ma'aikacin gidan jarida ya yi wa wata makaranta a Kwatano magana da cewa iya buƙatar digiri. Sai suka ce masa na wata ɗaya ke so kuma na shekara ɗaya. Nan take ya zaɓi na wata ɗaya. Bacin ya zaɓi na wata ɗaya, sai suka ce masa za su taimake shi, amma sai dai idan yana da kuɗi. Suka tabbatar masa da cewa sun yi wa mutane da yawa wannan aikin, kuma sakamakon shi zai iya zama ready nan da wata mai zuwa inda ya saka musu kuɗi. Nan take ya zaɓi digiri ɗin mass communication, dama yana da ilimi a wannan fannin, sannan ya je zaɓa. Kaga ce muku dogon labari ya koma gajere, kaga certificate dai har ya zama ready, an kawo masa shi. Babban abin da zai bata muku rai a matsayin ku na 'yan Najeriya shine gidan jaridar Daily Nigerian sun ce binciken su ya nuna musu da cewa akwai wasu gurɓatattu a cikin wasu officials in Federal Ministry of Education waɗanda ake ba wa 40,000 ko 70,000 su ba da evaluation letters. Bugu da ƙari, sunan wannan makaranta yana cikin list ɗin university ɗin da Ministry of Education ta Najeriya ta yadda da su. Babban abin tambaya anan shine, shin laifin Kwatanan ne ko kuma laifin Najeriya ne ko kuma laifin 'yan Najeriya ne? Suna ganin da cewa hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke ya yanke ya yi daidai, wasu kuma suna ganin da cewa bai daidai ba, saboda akwai wanda suka su shekara 3, shekara 3 suna digiri. Shin me ra'ayinku, a ci gaba da karɓar digiri ɗan Kwatano da Togo ko kuwa? Allah ya sa mu dace.